Faransa ta fahimci 'yan sawaba maƙiyanta ne, kuma sun fahimce ta, sun kuma wayar da kan mutane a ƙita. Ba yau ba ne ake kin Faransa, munafukai suna gaban ƙasa. Tun zamanin sawaba aka yi ƙoƙari aka ce sawaba bata ci ba mulki, aka miƙa ma 'yan sawaba, kisansa aka raƙa yi. Demokuraɗiyya fa ake yi, su ne 'yan adawar da aka kada, aka kore su daga cikin ƙasar nan. Har waƙa ake ce ake wasu maƙiyanka su da Nijar har abada su dawo. Sai 'yan amshi su ce wasu waɗansu sun mace daji mun gano su gawa. Kenan idan aka ga ɗan Nijar ba ɗan jam'iyyar PPNR da ba, dan an gaggawo shi ba matsala ba ce. Yanzu ba zaman ka ɗan Nijar yake baka daraja ba, zaman ka he ka shiga PPNR da aka ke da mutunci. Ba a ƙara irin wannan abin ba. Duk siyasar da aka zo ana ɗan kara a ɓoye, sai da aka zo sai ne zaman to in ba ɗan tarayya ba ne kai, komin ilimin ka ba a baka aiki. Ƙarya aka muku. Kuna tamani ku kaɗai ku kowa waye, ku kaɗai ne ƴaƴa, sauran bayi ne. Yarda ba ta tafi ba. Shi yasa Allah muku shekaru iri ɗaya na ɗaya da yarda ta yi 13 da ƴan watanni, kuka 13 da ƴan watanni. Ta sake dawowa? Ko kuke tamanin ku dawo? Duk wannan kulle-kullen ta dawo wanda ba ta yi ba, da Allah ne bai sa ta dawo ba saboda mutane ta kashe. Ku nawa kuka kashe?
Gaskiya.
Saboda haka nan wannan lokacin da Ubangiji yake cewa, lokacin da suke cewa mutanen su inna bura'a'u minkum, lalle mu ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, ba mu ba abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Ai dini kuma addinin ko ɗariƙatukum da hanyar da kuke biyar ita ta cutar da al'umma, ta ware 'yan ƙasa a ba su matsayi masu biye da ku, irin yadda Fir'auna ya yi, waje al'ahalaha shiya'an yastadihu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Ya raba mutanen Misir gida biyu, wasu ɓangare ya da su wulaƙantattu, wasu 'yan ɓangare ne da shahahu da mai. Idan mutum ya taɓa ya gama taɓargaza ya yi ɓanna, ya kamata a kama shi, sai ya yi taro ya ce na koma wuri kaza, sai a ce to shikenan ya zama namu, duk laifin da an yafe mishi. Ba fa Nijar da al'umma bace suka yafe mishi.
Gaskiya ne.
Allah sa mu gane. Dan haka nan suka ce wa ba da bainana wa bainakum kafarna bikum, mun butulce muku, ba mu ba ku, mun butulce ma addinin da kuke yi. Wa ba da bainana wa bainakum adawa, kuma kiyayya ta bayyana tsakankaninmu da ku. Mu muna son Allah, ku ba kwa son Allah. Kuma sai da kuka fito hili kuka nuna ma duniya ba kwa son Allah, dan ba abin da kuke adawa da shi irin da addinin Allah. Allah ya ce mutane su yi aure su aihu, sai kuka ce auren shi ya kama mutanen talauci. Ƙarya kuke yi, kun san ba aure ka mutanen talauci ba. Wai ku riƙa misali, ai ga mutane nan za ga talaka ɗaya da ƴar ƙaramar gonar shi yana da bayin dame 30, amma mace biyu da ƴaƴa sun kai 15, ya zai iya kula da su? Ai kai ne da uwayen gidanka kuka bar shi da wannan gonai. Ya kamata tuntun wani talakan ya zama to yana da aikin yi a gwamnati, yana da sana'ar yi, yana da kaza, ba noman nan ba. Ni wayan mai da mutane suka zama dole manoma, ƙananan manoma suka mai da su mutsiyata, ba ku da Faransa ba?
Gaskiya ne.
Arzikin ne babu a Nijar? Ba ta kuka babu arzikin a Nijar ba? Ba ta kuka ban iya albashi ba a Nijar? Ba ta kuka ƙasar mutsiyata ba ce? Da muka koce Faransa taimakon mu take? Ta taimaka tana ɗaukar Iraniyan, ta rufa mana asiri, bal ma laka ce. Yanzu da muka rihe laka, ba ga Faransa nan tana haushi, ƴaƴan Faransa suna tsintar bola suna ci. Ba a mutu ba, ba ku mutu ba, mutu ba, su Faransa ba su mutu ba. Allah ya gwada ƙarya ce kuke yi, su ma ƙarya ce suke yi. Nijar ƙasa arziki ce. Shekaru na ana ɗeba arzikin nan kuka hana ma 'yan ƙasa, sai ɗan ƙasa ba a bashi haƙƙin shi ba, ba a bashi ilimi ba, ba a bashi tsaro ba, ba a bashi kiwon lafiya ba, ba a bashi aikin yi ba, ba a tsare dukiyar shi ba, bal ma shi ake nema ya ba da. Nan idan talaka ya zo ɗan Nijar, ga ɗan Nijar da musibar nema, bai san kwanci, bai san roƙo, ya tashi ya je ya riƙa bin dabba, yana bin tumaki ko awaki, yana bin su, ya bi sanyi, ya bi zahi, ruwa ya dake shi, ya bi ƙura, ya bi zahi, ya kwana a cikin zahi. Duk sanyin nan yanzu ka je ƙauyuka ya ga inda makiya suke kwana a gindin itace suna kiwon dabbobinsu. Haka kawai gwamnatin Nijar ta tura ta ce to sun sari gawo, gawon ya fi ɗan adam, an musu tare jika 80.
In aka yi arzuba a turazin sai wani shagiya da ita. Kun hana mutanen su motsa. Idan yau kai ka turke mariki ka kai shi nan kasuwar dole, wani zai bi ka da takarda da bindiga. Kai ka ce yaƙi yaƙi, a ba yaƙi ba ke. Wannan maraƙin ne gwamnati ta zo ta hudda kasanta. Ba ita baka kiwon ba, shekara 6 kana kiwon shi, abinda za samu baka samu. Ƙasashe da suka ci gaba suna taimaka ma jama'a, suna sana'a, suna taimaka ma jama'a, suna noma, suna kawo abinci mai arha, al'umma tana saye, suna kawo kayan masarufi irin siminti masu arha, suna arhan mai, suna arhan wuta, suna arhan ruwa, suna arha kaza, ku kuna ƙarawa. Kuma ɗan Nijar mahaukaci ne, duk wani abin bai san shi ba. Yau amin wisa aka yi zancen tarihi ne ake gwada shekaran jiya ne fa aka yi shi, duk mutanen suna da rai. Ai ba wani abin boyayya ba ne. Da aka suka ce wannan abin wabada baina bainakum al-adawatu wal baghdha, da kiyayya da gaba abadan ta tabbata tsakankanin mu, hatta tu'minu billahi wahdahu. In kaga an daina haka, ku ne kuka yi imani da Allah shi ɗaya abin bauta. Allah ce wannan abin ya zama ko zama abin koyi ne gare ku. Allah ce abin da ba za ku yi koyi da shi ba illa qaula Ibrahim, sai dai magana Annabi Ibrahim li abihi, wanda ya gababan shi. Menene? La astaghfirna laka, na nema ma gafarar Allah, wa ma amliku laka min Allah min shay'in, ban mallaki komi ba a gare ka da Allah, bani da ikon in tilasta Allah ya shiryar da kai, amma na roki Allah ya ma gafara. Rabbana, ya ce ya Ubangijinmu, alaika tawakkalna, ya Allah a gare ka muka dogara. An gane ko? Wa ilaika anabna, ya Allah makoman mu gabaki ɗaya cikin al'amuran mu gaba ɗaya mun sallama su zuwa gare ka. An gane ko? Sannan mun mai da harkokin mu gaba ɗaya zuwa gare ka. Wa ilaikal masir, ya Allah mun san makoma gare ka take fiddaril akhirah, a ranar lahira. Wannan magana da Annabi Ibrahim yayi, Allah ce kar ku koyi da ita, saboda ni Allah ya riga ya gama yanke hukunci, yace ma kala lin nabiyyi wallazina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Wa ma kana istighfar.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه.
Falamma.
فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. إن إبراهيم لأواه حليم.
Allah ce bai dacewa ga wannan annabin da wanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam an yastaghfiru lil mushrikina, su rinka neman gafara wa mushrikan da sun mutu akan shirka. Allah ce bai yiwa, ba halaka ba ne, an hana haka. Walau kanu ulul qurba, ko da mushrikan nan makusantan su ne a zumunci, ko iyaye ne, ko wannan, ko ma menene. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su su ne asu yan wuta ne. Menene abu zai bayyana gare ka wani dan wuta ne ya mutu ba a addinin musulunci ba? Duk addinin da ya mutu in ba musulunci ba ne, kar ka ba kanka wala dan wuta ne, kar ka mishi wani neman gafara. A'a, ai an ga yana da wani dan imani a gefe, kawai dan wuta ne. Kana wani gewaye gewaye ka mai da kanka dan wuta, wallahi yanzu ka yarda. Magana ɗaya ta ce musulunci ne kaɗai addinin da Allah ke karɓa a yanzu. Ba a karɓar wani addini. Mutum ya mutu a wani addini ba na musulunci ba, ɗan wuta ne. To ya bayyana gare ka, in ma ka ce kai ban gane ba, to an gane da kai. Kawai da ya mutu ba a musulunci ne, ɗan wuta ya mutu. Magana cewa ba a san kuma shi an sani, Allah ya ce wuta zaya. Manzo Allah ya ce wuta zaya. Duk wanda ya manzo Allah ya ce duk wanda aka aiko ni, ya ji labarin aiko ni, ya mutu bai ba imani da ni, sai ya zama dan wuta. Kaga ba wani magana jaye jaye, ba magana dogon turanci. Sai ke cewa wa ma kana istighfaru Ibrahim, ai roƙon gafara da Annabi Ibrahim ya ma baban shi ba wani abu ba ne illa an mau'idatin wa'adaha iya, wani alƙawali ne yayi Yace zan roƙa sa astaghfir laka rabbi, zan roƙa maka gafarar ubangiji na, innahu kana bi hafiya, domin ubangiji na mai afuwa ne gare ni, mai rangwame ne gare ni. Falamma tabayyana annahu aduwwun lillah, lokacin da wannan tsohon ya bayyana ga Annabi Ibrahim, ya ga dai ba makawa kafirci ya zaɓa, tabarra'a minhu, Annabi Ibrahim sai ya rabu da shi. Allah sanar da shi wannan tsoho haka zai mutu, ba zai imani ba, tunda shi annabi ne, ana iya sanar da shi gaibin gaba ma. Allah ce wannan tsohon dai haka zai mutu, ba zai yi imani ba. Dan haka dole Annabi Ibrahim ya kula da shi. Inna Ibrahim, lalle Annabi Ibrahim la'awahun, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah, halimun, mai juriya ne. Da haka kenan wannan ne ba za ku yi koyi da ita ba. Sai Allah ke cewa rabbana.